Logon ADC fa musafaha ce, ƙauna, soyayya, dangantaka mai kyau, aminci da yarda. Domin ba yanda za a kai musafaha da wanda baka yarda da shi ba, ko baka ƙaunarsa ko baka son sa. Wannan kuma a kowane addini, a kowace al'ada, a kowace al'umma akwai musafaha. Ko dai ba mu ɓoye gaskiya ga jama'a ba, kuma ba mu yi mutane ƙumbiya-ƙumbiya ba. Abin da ya afku shine abubuwa ne suka zo saɓanin yadda suke. Na farko dai wannan saɓani na shi Bala Nafi'u ko Nafi'u Bala da kuma shi David Mark, wannan magana ce na yanayi na siyasa da aka saba shigo da abubuwa. Mu dai daga abubuwan da muka sani shine cewa shi ya rubuta takarda ya sauka daga shugabanci, sannan shi kuma wannan Sanata David Mark ya ɗauka. To kuma daga baya kuma ya dawo ya ce shi bai sauka ba. To da haka shine aka tafi kotu. To kuma a kotun nan har yanzu ba a je makura ba. To wannan kuma ba zai gwada maka cewa ana rigima a ADC ba. A'a, an dai samu saɓanin tunani da fahimta a tsakanin wasu. Wannan kuma bai taɓa ADC ba. In ma aka zo aka ce ba a yarda da shugabancin David Mark ba, to ai shikenan sai a ce to a zo a sake zaɓe tsakanin David Mark da Bala Nafi'u a ga waye zai ci misali. In kuma aka ce a'a, dole sai shi Bala Nafi'u ne, sai a ce to an wa kuma jam'iyya ƙarfa ƙarfa.
Al'ummar jihar Kano za su yarda da ADC a halin yanzu, alhalin ana ganin ku a matsayin jam'iyya mai rikici da rashin tsari?
Mutanen Kano za su yarda da ADC saboda mutanen da ke cikinta, kuma sun san mutanen da ke cikinta ba za su yaudare su ba, za su ha'ince su ba. Ko mutanen Kano suna da masaniya cewar wannan magana da ake cewa rikici ba rikici ba ne. Akwai raɗe-raɗi na cewa ita kanta Amurka tana cewa bai kamata a dinga irin waɗannan abubuwa a kan jam'iyyu ba na hamayya. Don haka mutanen Kano sun gamsu cewa babu abin da zai taimaka musu bayan Allah Subhanahu wa ta'ala kamar su karɓi ADC. To amma wannan karɓuwa ce ta sa ake so a lalata mata tunani tsakaninta jama'a da jama'a, alhali kuwa babu wani abu na rigima ko tashin hankali a ciki.
Shigowar Kwankwaso cikin harkokin ADC, shin taimako ne ko kuma zai ƙwace jagorancin ne ya mayar da jam'iyyar mallakarsa?
Ni na mamaki yadda kullum sai a ce Kwankwaso zai ƙwace jam'iyya, Kwankwaso zai kaza. Mu dai a wajen mu a ADC da ya shigo babu wani abu da ya nuna na cewa zai ƙwace jam'iyya, babu kuma wani abu da ya nuna na zai yi ƙarfa-ƙarfa a cikin jam'iyya. Ya yarda shi ɗan jam'iyya ne kuma ya shigo cikin jam'iyya, kuma bai kafa wani sharaɗi na shigarsa jam'iyya ba, ko bai nemi wani abu da dole a bashi a cikin jam'iyya ba. Babu ɗaya, bai kafa wani sharaɗi na shigowarsa ba, bai kuma nemi cewa a bashi wani abu ba. Ya yarda cewa shi ɗan jam'iyya ne kuma ya shigo jam'iyya yana son zaman lafiya da tafiya tare. Amma magana ce zai ƙwace jam'iyya, wannan rigima ce tsakanin 'yan siyasa da shi, da masu sansa 'yan siyasa da wanda ba sa sansa, da masu gaba da shi ko rigima da shi da saɓani da shi suke ta wannan masa farfaganda. Amma mu da ADC babu wani abu guda ɗaya wanda Kwankwaso ya yi mai nuna akwai tuhuma ko zargi ko akwai wani tsoro, babu shi. Kuma shigo Kwankwaso cikin jam'iyya ai amfani ne mai yawan gaske, domin da Kwankwaso yana da tasiri a siyasa, yana da mabiya, yana da magoya baya a ɓoye da bayyane, har ma ana kiransa da suna kankana. Ka fahimta ko? Magoya bayansa na ɓoye. Ƙila ma kai ma ƙila shi ne ba mu sani ba. Don haka waɗannan duk zantuka ne da ake sawa don abu guda biyu: don a rusa mana jam'iyya, don kuma a sa mu ƙi shi.
Ya maganar takarar malam ta tsayawa gwamna shekarar
To ai magana takara tana nan, amma yanzu ba magana takara ake ba, domin yanzu magana ce na za a yi zaɓe na shugabancin jam'iyya da shauransu. Yanzu ba a zo kan magana takara ba. Da haka magana takara tana nan ba ta nan ba, amma yanzu ba magana takara ake ba. Maganar shirye-shiryen jam'iyya da tsara ta da komai da kuma yadda za a tabbatar da cewa Duk wani abin da za a yi mata barazana saboda 'yan takararta na shugaban ƙasa, domin su ne duk babban abin da ya sa ake kai mata hari, don 'yan takarkarinta manya da suke cikin jam'iyyar.
Idan har ADC ba ta iya gyara rikicinta na cikin gida ba, ta yaya za ta iya gyara matsalolin Kano idan ta karɓi mulki?
To wa ya ce ta kasa? Bari a ce ai matsalolin Kano sanannu ne, kuma abu ne mai sauƙi a warware su bisa taimakon Allah da kuma sannan da goyon bayan jama'a. Amma cewar ADC ta kasa warware matsalolinta, to a lokaci yadda za a faɗa haka? Ai bai lokaci za a faɗa haka. Yanzu misali, idan mutum ya kama rashin lafiya ya je wajen likita, likita ya ba shi magani, zazzaɓin bai sauka ba, sai a ce likita ya kasa warkar da shi? Ya gama shanye maganin ne? Yanzu na farko ana kotu, ai ba a gama zuwa kotu ba, je kotun Allah isa ba. Da an je kotun Allah isa ne a yanke hukunci, sannan ne kuma sai a ga mu ko me za mu yi a matsayin mu na 'yan jam'iyya. To lokaci bai zo ba. Dan mace cikinta yana da wata 8, ai ba za a zo a ce ta haihu ko ba ta haihu ba.
Ta yaya al'umma za su yadda da jam'iyyar ADC bayan logonta iri ɗaya ne da sauran logo na jam'iyya?
A bawan Allah ina. Kaga da kenan idan ka zo ka ce dai take da kowace jam'iyya, ba wata jam'iyya da take da wannan logo ɗin. In ka zo ka ce tana da logo irin wannan, to me yasa ita INEC ta yi mata rijista alhali ta san logonta ina cin karo da wani? Ai da ba za ta yi mata rijista ba. Da haka wannan duk irin yarfe-yarfe ne da kuke jin labari, babu wani abu a logo. Ai ba logo mai kyau mai nuna aminci kamar na in kai musulmi ne musafaha, in kai kirista ne musafaha, in kai bayahudi ne musafaha, in kana kowane irin addini musafaha. Ko ma ba za ka yi musafaha ba sai da wanda kake ganin girmansa ko ka yarda da shi.
Shin idan za ku yi zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyya ko kuma shi kansa zaɓen 'yan takarkaru a shekarar 2025 a 27, shin zaɓe za ku yi ƙato bayan ƙato ko kuma za ku yi maslaha ne?
Za mu koma kan abin da ita kundin tsarin jam'iyya ya faɗa. Kundin tsarin jam'iyya ya yarda da sulhu, kuma shi ne mafi girma, sannan kuma ya yarda da zaɓe. Da haka ya danganta da lokaci in ya zo, abin da aka duba, abin da ke cikin kundin tsarin mulki na jam'iyya da kuma abin da aka ga ya fi zama maslaha ga jam'iyya. Amma yanzu wannan lokacinsa bai zo ba.
Ture kaza kwashe kwai a jam'iyyar ADC.
Babu wannan, insha Allahu, babu magana ture kaza kwashe kwanta, babu wannan insha Allahu.
Wane jan hankali ko kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano?
Kiran da zan wa al'ummar jihar Kano shine mutanen Kano babban abin suke buƙata haɗin kai da ci gaban tattalin arzikinsu da samun ci gaban kwanciyar hankali da suke da shi, sannan kuma da samun ci gaba da kuma yadda Kano za ta zama sunanta da yake da daraja fiye da shekara 1000, da kuma yadda take cida da ita ce Arewa kuma ita ce Najeriya kuma ita ce kaɗai take ɗauke da manufa ta haƙiƙa ta Najeriya. To tana buƙatar wanda zai riƙe mata wannan. Da haka wajibi ne akan 'yan Kano su zauna su yi tunani idan lokacin zaɓe ya zo, su zaɓi waɗanda za su tabbatar musu da haƙiƙanin Kano ta gaskiya, ba waɗanda za su zo su yi amfani da ɓangaranci ba, ko waɗanda za su zama su yi kama karya, ko waɗanda za su zo su faɗi abin da ba shi kenan ba ko ba shi suka aikata ba. Sannan kuma a ci gaba da yi wa Kano addu'a da Najeriya.